Ba mai suna ya riƙe alaye. Ahlul baitin manzan Allah san ku muke alaye. Ahlul baitin manzan Allah Ahlul baitin manzan Allah san ku muke alaye.
san ku muke.
Mai san ku a ranar taro bayar azani ko tsoro zai yi takama kar toro shana ku yi mani karo.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan fili na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wadda muke tattaunawa tare da Malam Mustapha Muhammad akan ci gaba da bayanai akan ita wannan aya mai girma mai falala, wacce take ta Ahlul Bait alaihimussalam, wanda kuma malam ya ɗauko bayanai masu muhimmanci, yana mana magana mai muhimmancin gaske akan abubuwa da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗa akan su Ahlul Bait alaihi salam. Saboda haka akan makalla, bismillah.
Na'am, Malam Anas, muna dinan ciki daga sama kaɗan inda shi Shehu Tijjani yake magana falidhalika iktasaba minhu tiba dhati, bi ma'ana annahuma juz'ani min dhatihi laysa ka ghairihima. Imam Hassan da Imam Hussein. Sai ce mi? Sai ce laysa ka ghairihima min Bani Hashim wala min Quraish. Ba za ka taɓa haɗa su ba saboda su annahuma juz'ani min zatihi. Kaga waccan maganar da manzon Allah ke cewa an halicce Allah ya halicce shi da hasken Allah subhanahu wata'ala, sannan aka halicci Imamu Ali, aka halicci Sayyida Zahra, aka halicci Imam Hassan da Hussein. Kaga tana fitowa Duk da wannan hasken.
duk da wannan haske din.
Kaga kamar da ya ce nan juz'i ne, yanki ne na zatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
na manzon
Assalamu alayka ya Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad. Insha Allah.
Juz'ani annahu bi ma'ana annahuma juz'ani min dhatihi laysa ka ghairihima. Su yanki ne na zatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Saboda haka Malam Anas, wai su da gangan ne an riga an san su wane ne su. Ai ba magana ce ta mulki ba ko su hau mulki ko manzon Allah ne ya ce masa Imam Hassan da Imam Hussein su shugabanni ne, suna zanne ko suna
Ko suna tsaye.
Ko suna tsaye.
Ma'ana ko da al'amari a hannunsa yake ko ba al'amari a hannunsa.
Wato, suna tsaye ɗin nan ko suna zanne, ko da ya kasance ba su ne ke tafiyar da al'amari na al'umma musulmi ba, su dai shugabanni ne in zama ake sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai kuwa. Haka ne.
Al'amari na hannunsu, shugabanni ne. Al'amari baya hannunsu, shugabanni ne, da nassi na hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To kaga mutum ma ya ce wai sai ya yarda da su ko mene ne ko wani abu can ta kare mashi, Malam Anas, wannan ba mu ta shafa ba. A wannan magana, Malam Anas, a nan a cikin Ilal Shara'i nan yana magana wani hadisi ne ya kawo daga Imam Ja'far As-Sadiq alaihi salam mai ban sha'awa, Malam Anas. Yake magana yake cewa qultu lisadiqi Ja'far bin Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imam Sadiq, shugaba na maktaba ko madarsa na iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma malamin duk wani mai takama da kanshi a kowace makaranta, wai mazhabobi.
Salamullahi alaihi. Mazhaba.
Kowane lokaci nika ƙoƙari in nuna mata kuskure ne, kamar yadda wasu malamai suka tafi, kuskure ne a kira makaranta ta Ahlul Baiti da mazhaba, saboda ni ba zai yi ba. Ita lokaci guda makaranta ce kalami, ba ta je wurin kowa ta yi aro ba. Makaranta ce ta hadisi, ba ta je wurin kowa ta aro ba. Makaranta ce ta tafsiri, ba ta je wurin kowa ta yi aro ba. Makaranta duk wani abu ta fiqihu, ta akhlaq, waɗannan ilmomin masu girma, tauhidi, akhlaq da fiqihu, dukkan su ba ta da buƙata ta je ta ara wurin wani.
Fiqhu da sauransu, akhlaq.
Don haka ba zai yi ta zama mazhaba ba. Malikiya makaranta ce ta fiqihu, ba makaranta ba ce kalamiya.
Ƙwarai kuwa, ba ta aƙida ba ce.
Ba ta aƙida ba ce. Shafi'iyya makaranta ce fiqhiyya, ba makaranta ba ce, mazhaba ce fiqhiyya, ba makaranta ba ce wacce take kalamiya.
Ba wato su mazhaban ba su tattara
Ba su tattara waɗannan abubuwan ba.
Nasu na kansu.
Na kansu ba. In yau wannan za ka ga ba maliki ne, za ka ga ba ash'ari ne, ko mu'tazili, ba mu'tazili ne.
Ƙwarai kuwa.
Duka wannan buge-bugen suke ta suna yi. Amma makaranta Ahlul Baiti ba inda za ta je ta buge-buge, ta wadata da kanta saboda Saboda su daga nan ilimin, saboda manzon Allah ya ce ni ne ƙofar ilimi, ya ce wa amirul mu'mini ni ne birnin ilimi, kai Ali kai ne ƙofar ilimi.
To ai 'yan gida ne, shi yasa ne.
Duk mai son ilimi ya biyo ta ƙofar nan, in ko ka haura ta katanga sunan mutum ɓarawo. Mala da yake ci gaba cewa akhbirni an Abi Dharrin, in ji Ubad yake tambayar Imam Jafar, ya ce ba ni labari kan Abi Dharr, a huwa afdalu am antum ahlal bait?
Ake tambaya Imam Ja'far.
Shi wannan Ubad din yake tambaya Imam Sadiq, ka bani labari kan Abi Dharr, duk kima ta Abu Dharr radiyallahu anhu, duk mataki na irfani da ya hau. Sai yake cewa ba ni labari, shin ku ahlul baiti ku kuka fi ko Abu Dharr ya fi ku?
Ko Abu Zar.
Sai ce faƙala, sai Imam ya ce ya buna Suhaibin, kam shuhurul sana, wato shekara wata nawa ke gare ta? Faƙultu, in ji shi wannan Ubad bin Suhaib yake cewa 12 shahran, wata 12 ne ya dan manzon Allah.
Shi wanda ya tambaye shi.
Faƙala, sai Imam yake cewa wa kamil hurmu min huwa, to watanni wanda ake ce ma watannin abin nan Haramci na yaƙi guda nawa ne a ciki, wanda an haramta waɗannan abubuwan guda nawa ne a ciki?
haramci.
Qultu arba'atu ashhurin. Sai ke ce mai watanni 4 ne ya dan manzon Allah. Faƙala fa shahrur ramadana minha. Sai ke cewa watan Ramadan yana ciki? Qultu la.
Wato Imam din ne ya sake tambaya.
Imam ya sake tambaye shi, ya sake tambaye Ubay.
Shin watan Ramadan yana cikin waɗannan
Shin watan Ramadan yana cikin waɗannan watanni 4 masu alfarma?
masu alfarma wanda
Qultu la. Sai Ubba da yake cewa baya ciki. Qala, sai Imam Sadiq ya ce fa shahru ramadana afdalu am ashhurul hurum? Shin watannin Ramadan, watan Ramadan shi ya fi ko waɗannan watanni guda 4?
Watan Ramadan. Ko hurum.
Fa qultu, sai shi Ubbad ne yake cewa bal shahru Ramadan, shahru Ramadan. A Imam, ya Imam, ai ba za a yi magana ba da wannan alfarma ta Ramadan, ba za ka haɗa shi da su ba, Ramadan ya fi. Ƙala falidhalika nahnu ahlul baiti, ahlul baiti la yuqayisu bina ahdun. Sai Imam ya ce to saboda haka
Ayyuka suna bina ahad.
La yuqasu bina ahdun.
Bina
Inji Imam Sadiq ya ce ma Ubbad, ce mu saboda haka ba zai yi ba a taɓa gwama mu da wani ba.
Da wani.
Kuskure ne ka gwama ahlul bait da wani.
Da wani.
Ba zai yi ba. Sai ce wa inna Aba Dharrin kana fi qaumin min ashabin rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam.
Sallam.
Ce shi Aba Dharr ya kasance cikin wata jama'a ne ko mutane ne, ya kasance cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ma'aiki.
Fatadhakaru fada'ila hadhihi al-umma. Faqala Abu Dharr, to shi Abu Dharr ya ba da falololi na mutanen wannan, na wannan al'ummai ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Sun yi maganganu, an tattauna.
An tattauna. Afdalu hadhihi al-umma, in ji Abu Dharr. Abu Dharr da kanshi, da wani yake tambayi Imam Sadiq kanshi. Imam Sadiq ya ce mai faqala Abu Dharrin, Abu Dharr da kanshi an tattauna. Sun yi misayan miyau da mutane kan wanda ya fi kowa a cikin wannan al'umma. Sai ce afdalu hadhihi al'umma, afdalu hadhihi al'umma. Wane ne, Malam Anas? Ya ce Ali ibn Abi Talibin, wanda ya fi kowa Bayan manzan Allah ake magana a nan fa, kada wani ya zo ya mu iskali daban.
Kwarai kuwa.
Bayan manzan Allah ake magana. Idan ana magana ana cewa umma, ba a sa annabi a ciki.
Kwarai kuwa, ba a lissafi da shi.
Ba a lissafi da shi idan ana cewa wanda ya fi kowa a cikin wannan al'umma.
Kwarai kuwa.
Saboda shi hatta annabawa ba za su yi magana kan shi ba, duk da ke amirul mu'minin ma yana sama da su. Insha Allah za mu zo na gaba magana.
Na'am.
Ba wanda ya fi kowa a cikin wannan al'umma sai amirul mu'minin. Saboda mi, Malam Anas? Imam ya ce wa huwa qasimul jannati wan nar. Saboda shi Ali shi ke raba wuta da aljanna. Sai ya ga dama za ka shiga aljanna, Malam Anas, za ka shiga. Insha Allah.
Insha Allah.
Sai Imam ya ga dama za ka shiga. Insha Allah zai ba mu. Kuma ba zai yadda mu shiga wannan wutar ba. Ya ce wannan kuma shi ke raba aljanna da wuta. Wa huwa siddiqu hadhihi al-umma.
To wani zai iya tambaya, malam, ya ce to ya aka ya samu wannan matsayi? Shi ya ba kanshi na raba wuta da aljanna ko kuma manzon Allah ne ya ba shi?
Raba wuta da aljanna Imtiyazi ne wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, mun karanto hadisin ba baya za mu koma ba. Mun karanto baya wannan hadisin, maimaitawa ne.
Kwarai kuwa, a baya, ƙwarai kuwa.
Manzan Allah ne ce, mun karanto cikin sihah sita.
Kwarai kuwa.
Sihah sita mun ka karanto inda manzan Allah ya ce mai anta qasimul janna wan nar.
Na'am.
Manzan Allah ya bashi, malam Anas.
To da kyau.
Manzan Allah ya ce, Imam ya ci gaba da cewa manzan Allah ya ce wa huwa siddiqu hadhihi al-umma, kuma shine ni Siddiq. In ka ji an kira wani da Siddiq, to sunan Imam Ali ne aka ɗauka.
Na'am.
Imam Ali shine Siddiq.
Shine wanda manzon Allah ya sa masa suna.
Shine manzan Allah ya sa mai Siddiq.
Na'am.
Ya ce wa faruquha, banda Siddiq kuma shine Faruq din wannan al'umma din. Wa hujjatullahi alaiha. Duk wannan falaloli ne na Imam Ali, kuma hujja Allah ne ga wannan al'umma din.
Wannan al'umma.
Fama baqiya min alqaumi ahadun illa a'rada anhu biwajhihi wa ankara alaihi qawluhu wa kadhabahu. Mala Anas, shi yasa muka ce da gangan da gangan ake ɗauki al'umma daga kutsawa bincike na suwane ne zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, saboda duk wanda Duk wanda ya fahimci wannan, ba za ka zo ka fifita Ali ba saboda Ali ya zama shine khalifa na huɗu, ka ce shine na huɗu a cikin wannan al'ummai.
San matsayinsu da falalarsu. A matsayi.
A matsayi. Saboda mi? Wato su shugabanci ne ya dame su. Wannan ko imtiyazi ne, matsayi ne da Allah subhanahu wataala ya ba Ali ta hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba matsayi ba ne.
Ko da ma muƙaddara bai yi
Ko da bai shugabanci ba, yanzu ba ga Imam Hassan mun yi magana ba, ya yi khalifanci bai yi ba.
khalifanci
Imam Hussein ya yi khalifanci bai yi ba. Amma sai ya saukar da matsayinsu da manzon Allah ya ce ku shugabanni ne, ko kuna tsaye ko kuna zaune, wato ko kun yi mulki ko ba ku yi mulki ba, ku shugabanni ne. Dan ba su yi mulki ba sai kasance wannan matsayin nasu ya sauka?
Yana nan.
Yana nan, ba zai faɗi ba, Malam Anas. Yana nan daram dakas, ba zai sauka ba, saboda manzon Allah ne ya ba su da umarni na Allah subhanahu wataala. Duk ko wanda ya yi imani da wahayi da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san manzon Allah ba duk maganar da ta fito daga bakin shi wahayi ce daga Allah subhanahu wataala.
Kwarai da gaske.
Shi yasa su kansu Ahlul Baiti suke magana mi cewa maganganunmu idan suka yi karo da aya Alkur'ani, ka buga shi ga bango, ba maganganunmu ba ne. Duk hadisi, ma'aunin hadisi
Wato a yadda su kenan kada
a yadda su, a aje su, ba hadisi ba ne.
Wanda ba ma magana su
Ba maganar su bace. In dai ka ga hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ko ahlul baitin manzon Allah ya yi karo da aya Alkur'ani, aje shi, kirkira ce, ba hadisi ba ne. Saboda mi? Manzon Allah, Allah ne ya bashi wannan matsayin, shi kuma ya ce daga su ne yake, shi ma su ma daga su suke.
Su ma daga shi suke.
Kamar yadda Shehu Tijjani kawai ce mi su juz'i ne na zatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Shi yasa ni wancan wa yutahhirakum tathira din can da Allah subhanahu wataala yake magana, ya tsarkake ku tsarkakewa kamar yadda ya tsarkake manzon Allah iyakar tsarkakewa.
Gaskiya ne.
Salamullahi alaihi.
Na'am.
Ina fata ka gani, Malam Anas.
Na'am, insha Allah.
Saboda haka idan muka tafi a wata magana shi ma daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallam.
Shi ma na sai da Aisha din ne?
Wannan duk muna cikin wannan hashiya ce muka ɗauka ta wannan muƙayasa ɗin da Ahlul Bait, wannan magana ta Shehu Tijjani da muka shiga a cikin siffa ta Ali alaihi salam, inda manzon Allah yake cewa fi siffati Aliyin alaihi salam, ya ce wa huwa sayyidul awsiya'i.
Ok, gefe kafin mu dawo ci gaba.
Shi Imam Ali, kaga can manzon Allah me ya kira shi? A can manzon Allah ya kira shi da mi? Ya ce Faruk.
Siddiq.
Ya ce Siddiq. Ya ce mi? Ya kira shi da mi? Da mai raba wuta da aljanna, Malam Anas.
Na'am. Na'am.
Bancin Siddiq, ya ce mashi mi? Ya ce mashi Faruk. Ya ce mashi kuma qasimul jannati wan nar. Nan kuma sai mi manzon Allah ya kara cewa mi? Ya ce huwa sayyidul awsiya'i, alluhuqu bihi sa'adatun wal mautu fi ta'atihi shahadatun. Ɗamfaruwa da Amir Imam Ali to sa'ada ce. Duk wanda ya rabu da shi ba shi ba wannan sa'ada. Duk wanda ya rabu da shi ba shi ba wannan sa'ada. Kuma duk wanda ya tsayu ya daku akan tafarkin shi ya mutu bisa wannan tafarkin, wannan mutuwa sunanta shahada.
Allahu akbar. Masha Allah.
Kenan masu kuskure suna ƙoƙarin tsorata zuri'a mabiya tafarkin makarantar iyalin manzon Allah da bindiga ko da mutuwa, suna kuskure.
Kwarai kuwa.
Shi yasa har yanzu tun daga wancan lokacin zuwa yau mabiya gidan manzon Allah bindiga ba ta taɓa yi musu tasiri ba.
Su daina aƙidarsu, su daina bin Ahlul Bait.
Saboda bindiga ko kaifin takobi ko gidan yari ya sa su bar aƙidarsu, ba inda kisa ya taɓa tasiri ga mabiya a makarantar Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am.
Saboda mi? Sun fahimci wannan tafiya din. Wal mautu fi ta'atihi Shahadatun.
Shahada. Na'am.
Sannan sai manzon Allah ya ci gaba da cewa wasmuhu fi taurati maqrunun ila ismi. Shi banda mutuwa akan da'a, biyayya ga Ali shahada ce. Sai manzon Allah yake cewa kuma shi wannan Alin shine wanda aka gwama sunan shi da na manzon Allah yake gwami a cikin Attaura. Ya ce wa zawjatuhu siddiqatul kubra ibnati. Kuma bancin wancan sunan na Imam Ali da gwama wannan kuma wanda zai in ba wahabi yawan intiqadi ga can inda Ibn Taymiyya ke magana cewa su Yazidu la'anannan Allah da uban shi Mu'awiya da su Marwan bin Hakam, waɗannan shajaratul mal'una ɗin, ya ce sun zo a cikin Attaura.
Inji Inji Ibn
In ji Ibn Taymiyya. Mun karanta lokacin da muke magana Ashura.
Masha Allah.
To kila wani zai iya zuwa ya ce mun ce Imam, to ga Imam Abu ya ce wai Ibn Taymiyya ce la'anannu tsinanne shajaratul mal'una, haka Allah ya kira wannan tsatsan nasu.
Shajaratul mal'una.
Sai yake cewa mi matar shi wa zawjatuhu siddiqatul kubra, yace diyata ce. Ita siddiqa ce kuma mai kubra, in ji manzon Allah.
Masha Allah.
Haka ya siffanta sai da Zahra salamu alaiha, matar Imam Ali. Ya ci gaba da cewa mi sai ya ce wa ibnahu sayyida shababi ahlil jannati ibnaya. Ce 'Ya'yan shi wannan Alin da Zahra salamullahi alaiha samari ne na gidan aljanna. Ce to su ma 'ya'yana ne.
Masha Allah.
Su ma 'ya'yana ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa huwa wa huma wal a'immatu ba'dahum hujajullahi ala khalqihi ba'da nabiyyin. Ya ce da shi wa huwa wa huma, da shi Imam Ali. Kaga nan da yake magana shugabanci ne, sai aka yadda sai da Jagorancin al'umma.
Jagorancin al'umma da addini.
Aka ce shi Ali ɗin nan da kuma 'ya'yan shi huma Hassan da Husaini, ya ce wal a'immatu ba'dahum, da kuma a'imma, shugabanni, jagorori bayan su, bayan Hassan da Husaini da Ali. Ya ce hujjajullahi ala khalqihi, kuma su hujjojin Allah ne akan bayan Allah, bayan annaba, bayan annabi. Wahum abwabul ilmi fi ummati. Kaga waccan magana da muka yi ta cewa mi makaranta Ahlul Baiti makaranta ce wadda ba ta da buƙatar ta je ta yi wurin kowa ta aro.
Ƙwarai kuwa.
Ba inda za ta je ta yi buge-buge. Duk wani wuri wanda ba nan ba sunan shi buge-buge. Saboda mi? Su waɗannan suke ɗauke da ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallam.
Ƙofofi ne, wa huma wa hum abwabu ilmi, abwabu ilmi fi ummati. Duk shi yasa su Shafi'i ba su yi ƙasa da wuri goyawa ba.
Suka tafi can.
Suka tai wurin Imam Sadiq.
Su Abu Hanifa da sauransu.
Su Abu Hanifa, kamar ta malaman mazhabobi ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka tafi suka durƙusa wurin Imam Sadiq.
Gaskiya ne.
Saboda ni babu wanda zai ba su wannan ilimin sai shi. Amma wannan waɗannan su ne Bukhari ya ce ba zai karɓi hadisi daga Imam Sadiq ba saboda bai da adalcin shi ba.
Na gidan ma'aiki.
Imam Sadiq ƙofar ilimi daga cikin ƙofofin ilimi na gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Bukhari saboda gaba ɗayan ƙwaƙwalwar shi wahabiyanci ne cikinta, umawiyanci ne da Yazidu.
Da Yazidu.
Gaba ɗaya ƙwaƙwalwar shi Bukhari shi ya sanya yake ya zo da ruwaya wadda yake cewa manzan Allah ya fito sallah. Kai ka ji rashin mutunci wurin wannan mutumin, ka ji rashin mutunci wurin Bukhari. Kuma ga waɗannan ruwayan cike, amma kai da zaka zo ka faɗi ruwayan wai falala Ahlul Baiti, sai wani ya zo ya ce maka kaza. Bukhari ɗin nan da ya kawo ruwaya daga ma'aiki, ya kawo ya ce wai ma'aiki ya zo ya kabbar sallah, sai da ya kabbar sallah sai sannan sai ya tuna wai yana da janaba. A'udhu billahi, a'udhu billahi.
Subhanallah. Ma'aikin Allah wanda mala'ika ke saukan masa da wahayi da sauransu.
Ma'aikin Allah wanda wahayi, ma'aiki tsarkakakke, shi zaka ci zuri'ar shi ma tsarkakakku, Allah ya tsarkakewa, shi zaka ce ya fito sallah. Ka gaya mana waɗannan hadisan da Buhari da ire-iren Buhari suke kawo cikin littafansu, yadda kima manzon Allah ba za ta faɗi ba wurin wanda ba musulmi ba.
Ya manta. Ƙwarai da gaske. Ko maƙiyan musulunci ma a wannan zamanin da suke yawan rubuce-rubuce na ɓatanci ga ma'aiki, yawanci suna ɗiba ne daga irin waɗannan su ce.
Na ɓatanci ga addinin musulunci, Bukhari ɗin nan yake cewa manzon Allah ya kabbar sallah cikin babin wankan janaba, ya kabbar sallah, sai da ya kabbar sallah. Kaga na farko ma mantuwa ta shiga ga annabi.
Mantuwa ƙwarai kuwa, kuma musamman ma akan ma ko
To da zarar mantuwa ta shiga wurin annabi, nubuwa ta faɗi.
Musamman ma akan abin da ya shafi addini ɗin ma misali, duk da har da ikhtilafin ma da aka
Akan addini manzon Allah shi zai kwanta maka da janaba,
ya tashi da ita kuma sannan ya manta.
ya tashi da janaba saboda tsabar gafala, wa iyadu billahi, kuma shi zai je kabbar sallah da janaba. Kai ko limamin unguwarku kazami yayi wannan abun, gobe ka bi shi sallah? Bale manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan shara ce cikin Buhari, kuma shi ne littafi mafi inganci bayan Alkur'ani.
Wanda kuma kaman girman Imam Sadiq ma ba za a iya saka hadisin shi ciki ba saboda ba a yadda da adalcin shi ba.
To duk kima Imam Sadiq, wai Buhari ba zai anshi ruwaya wurin shi ba, amma zai anso ruwayoyi ga sanan birjik na hauka, ya zuba su a cikin littafin shi, ya tara, ya zo ya ce manzon Allah yana zuwa. Kuma bancin wannan da tsabar shi mutunci, wai bancin manzon Allah ya taye suka jira shi, ya ce su jira shi, ku tsaya duk inda kuke.
Ya tayi ya je ya wanka, ya zo jikin shi da lema, ya kabbar sallah, kuma suka ci gaba da mishi sallah. Wai wannan shine annabin da suka yi imani da shi. Gaba dai mu ba wannan annabi muka yi imani da shi.
Mai mantuwa.
Mai mantuwa, mai kwana da janaba, mai kabbar sallah da janaba saboda tsabar shi mutunci na Buhari.
Sun siffanta ma'aiki da siffofi wanda ba su kamata ba.
Wanda ba su kamata ba. Amma shine duniya wasu sai ka ji mutanen nan sun cika yan shi'a na zagin sahabbai. Duk ga annabin ku da bai da kima wanku, annabin naku, annabin da kuka siffanta da janaba. Ka magana wani sahabi, alga ta malam, ina sahabi ya samu matsayi ba wurin annabi ba?
Gaskiya ne, gaskiya.
Manzon Allah su siffanta shi da cewa yi toye sallah da janaba.
Sallallahu alaihi wa
Sallallahu alaihi wa sallam, tsarkakakke abin tsarkakewa, girmamme abin girmamawa.
Gaskiya ne.
Zuri'ar shi kansu Allah ya ce ya tsarkake su tsarkakewa. Amma wai shi ne wannan wai za a ce ya kabbar sallah da ku zo ku da mutane da surutu cikin gari.
Allah kyauta.
Sai yake cewa wahum abwabul ilmi fi ummati, man tabi'ahum naja minan nar. Wanda duk ya bi waɗannan a'imma ɗin, manzon Allah ya ce to ya tsira. Wa man iqtada bihim hudiya ila siratin mustaqim. Wanda duk ya bi su, wanda duk ya sa su gaba a cikin al'amarin shi, to yana bisa hanya siratul mustaqim, hanya ingantacciya miƙaƙƙiya.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Shi ma wannan siratul mustaqim din mun yi bayanin shi ba farkon wannan bayanin.
To da kyau. Insha Allah malam, za mu ɗan je kaɗan sai ku huta har mu je mu dawo. Sannan insha Allah kuma masu kallon mu, da fatan za ku ɗan huta yayin da za ku shirya bayan mu gudunmuwa a bayan dawowa daga wannan ɗan hutu insha Allah, ta hanyar kira da kuma ta hanyar turo da saƙonni ta saƙon WhatsApp. Ku kasance da mu.
Alaika salatullah.
Wasalamuhu ya mujtaba